Assalamu alaikum. So yau kuma ga mu tare da sabuwar wata dama ɗin kamar yadda muka saba kawo muku wannan, ita sunanta shine EasyPay Sal. Eh to already dama ka san dama mun san da shi wannan EasyPay ɗin, amma wanda muka fi amfani da shi shine EasyPay Ghana. So wannan shi kuma EasyPay Sal, shi kuma wannan inda ake aiki da shi shine ana aiki da shi ne tura kuɗaɗe zuwa ƙasashen da suke yaren Faransa, wanda suke yare na French kenan. Kamar yadda muka saba muka sani da shi wannan shi EasyPay Ghana ana turawa zuwa wannan ƙasar Ghana ne kawai. So wannan shi ana tura ƙasashen da suke amfani da wannan wanda suke yaren French kamar su Cote d'Ivoire, su Senegal, su Togo da sauransu. So da farko dai yanzu zan nuna muku ta yanda ake saka kuɗi da kuma yanda za ka je can P2P ka siyar in sha Allahu. Saboda haka ku biyo ni a cikin bidiyo ɗin zan yi. Farko za mu shiga shi wannan. Ok, da farko dai bara mu fara nuna muku wajen da za ka yi downloading shi application ɗin. Idan ka shigo shi wannan Play Store naka, za ka danna EasyPay sai ka saka Sal. Idan kuka lura za ku ga gashi a nan wurin EasyPay Sal, za ka ga gashi a nan wurin. To ni nawa nan open yake nuna mun saboda already ina da shi. Saboda haka ku wannan za ku yi wannan downloading, sai ku yi downloading nashi ku yi installing. So bayan installation ɗin za mu zuwa cikin application ɗin, gashi a nan gurin kamar yadda kuke gani. Ok, so yanzu kun gani wannan shi yana da bambanci da shi wancan EasyPay Ghana. Just like the EasyPay Ghana ɗin, babu wannan me yake da suna, babu wannan add money ɗin. Add money ɗin nan babu shi a cikin shi EasyPay Ghana. Though da farko da suka buɗe shi akwai shi, amma daga baya suka cire shi. So shi wannan advantage ɗin wannan EasyPay Sal ɗin shine ko da yaushe kana iya ka saka kuɗinka, sannan duk lokacin da ka ga dama sai ka je ka yi P2P ɗinka ka siya wannan. Gashi a nan gurin da farko za mu danna shi wajen wannan add money ɗin. So wannan da farko in ka zo nan gurin za ka saka amount. So kamar ni yanzu bari in saka zan siya XOF guda 100,000 kamar haka. Sai a nan gurin sai in yi selecting ɗin kati. To a nan gurin kuka lura za ku ga ga kati na da na yi wannan saving. Wannan katin idan ka je lokacin da ka buɗe ka je yin verification, so katin da ka yi amfani da shi shine za su saka maka shi a farko. Daga bayan kana so ka yi adding ɗin wani, za ku ga kamar nan gurin sai ka danna add card ɗin nan. Ka zo za ka ɗauki hoton kanka selfie da shi ATM card ɗin naka. Sai a nan gurin ka saka wannan digit na guda shida na farko, nan kuma digit guda huɗu na ƙarshe kamar dai yanda aka saba. In ka yi sai ka yi submit. Bayan ka yi submitting sai kuma ka je ta email nasu ka ɗauki selfie ɗinka da ATM card ɗin, sannan kuma da shi ATM card ɗinka, amma ka goge lambobin tsakiya kamar yadda aka saba turawa. So gaskiya ba zan ɓata lokacina wajen bayanin shi ba saboda ya kamata a ce mun sani tun a shi wannan EasyPay Ghana. So da farko kamar yanzu zan selecting kati na sai in shiga zuwa, sorry. Ok, na selecting kati zan shiga add money. Ina son da depositing 100,000 XOF. Yauwa, to yanzu bayan ya buɗe, amma abin da za ku yi tsamma za ku yi mamaki shine gashi a can gurin sun yi saving kati na, amma a nan gurin kuma sun ce in ƙara saka katin number kati. So abin da yake faruwa shine lambobin duka da suke sani na katin ka shine shida na farko kawai da kuma na huɗu na ƙarshe, ba su san na tsakiya ɗin ba. Saboda haka dole sai ka saka su saboda su yi confirming ɗin wannan naka payment ɗinka. So abu na gaba yanzu da za mu yi shine wannan zan saka details ɗina na ATM card ɗina. Daga nan bayan na saka shi, Bayan na saka shi sai in yi wannan payment ɗin, in depositing ɗin daidai wannan kuɗin da nake son na yi depositing. So in sha Allahu shi ma wannan in aka riƙe shi, in sha Allahu za a samu alheri a ciki. Kamar waɗanda suke da irin blue card ɗin nan ko black card ɗin nan, suna neman yadda za su canye shi a wata amma babu dama. So wannan ma wata dama ce, babbar dama wadda in sha Allahu aka bi ta za a samu alheri sosai. Amma wannan za ku ga na rufe wajen number nan da nake sakawa. To ina rufewa ne saboda tsaro ba wai don tsoro ba. Yauwa. Yauwa, to na gama sakawa. Abu na gaba da zan yi shine zan danna Pay XOF. Za ku ga a nan gurin sun rubuta ni da na saka dubu 100,000 XOF, amma nan gurin sun rubuta 103,300. So 3,300 shine charges ɗin da za su yi. Saboda haka zan je wajen payment. To idan ya gama buɗewa yanzu sai ya turo mana da OTP. Yauwa, bayan ya turo da OTP zan yi confirming ɗin transaction ɗin. Yanzu dai ina jira. Yauwa, to ga OTP ɗin har ya zo. So after putting on the OTP, kamar dai yadda muka saba online transaction, za mu danna next. Na san wannan saka kuɗin bai kamata a ce ya zama wani mai abu mai wahala a gurinmu ba. So gashi dai yana loading. Yauwa, kun ga ya rubuta payment successful. Yanzu mun gama saka kuɗinmu kenan. So abu na gaba, yauwa, gashi za ku ga ya sa your transaction was successful, approved, no balances available. Yanzu abu na gaba shine sai mu danna back. Da muka dawo back sai muyi refreshing. Yauwa, da kuka lura da na yi refreshing ga kuɗin ya riga ya hau a nan gurin. So yanzu abu na gaba da za mu yi shine tura kuɗi zuwa wannan, mu je mu siyo USDT. So abun da zai faru a nan gurin shine, idan za ka tura za ka zo a nan gurin mobile money ɗin nan. Sai ka shiga mobile money ɗinka, sai ka saka password. Yauwa, to a nan gurin za ku ga a nan gurin gashi select country, nan kuma choose provider, nan kuma phone number, beneficiary name da sauransu. So abin da yake faruwa a nan gurin wajen country ɗin nan, za ku ga ga ƙasashe nan. Duk wannan ƙasashen da kuke gani suna amfani da yare na French, Faransanci kenan. So duk payment da za ka yi, za ka yi transaction ne da merchant da suke shi wannan waɗannan ƙasashen. So da farko abin da za ka yi, za ka lura kamar yanzu idan na yi selecting Senegal ɗin nan, na zo na yi selecting choose service provider. Saboda su kan shi ƙasashen akwai bambancin cajin kuɗi da ake yi wajen yin transaction. Kamar yanzu wannan in na yi selecting Orange ɗin nan a Senegal kenan. Yanzu in gwada kamar yanzu zan tura kuɗi 20,000 kamar haka. Idan kuka lura za ku ga a nan gurin an saka za a yi caji na 900, shine charges ɗin da za su yi. Nan gurin har da tax, idan aka haɗa da tax zai zama 990. To amma yanzu idan na canja shi kamar yanzu in ɗauki Benin. Shi Benin payment method nasu guda ne, Moov suke amfani da shi. So kamar yanzu idan kuka lura za ku ga charges ɗin ya bambanta. An saka 1,400 shine charges ɗin. So bari in gwada wani kalan payment method mu gani kuma kamar Burkina Faso. So Burkina Faso za mu gwada mu gani su ma gashi wannan suna amfani da Orange. Za ku ga sai mu gwada saka 20,000. Shi ma gashi wannan charges da za su yi mana shine wannan 900. To bari mu gwada wani ƙasan mu gani. Wanne ya kamata mu gwada yanzun? Kamar yanzu idan na gwada Togo ɗin nan, bari in gwada Togo na gani wane kala suke da shi. Ok, Moov suke aiki da shi. Shi ma duka kamar wannan Benin ne. Yanda ka san Benin haka suke caji. Kamar yanzu Niger, Ga Niger su Airtel suke amfani da shi. Idan ka danna shi za ka ga su charges ɗinsu ma 600 ne. Su ba su da caji sosai idan ka samu merchant ɗan Niger kenan. Idan ka duba kuma irin wannan su Cote d'Ivoire ɗin nan, za ka ga shi ma baya da tsada. So a taƙaice abun kenan, idan ka tashi daga yanayin ɗan ƙasar da ka samu ne charges ɗin da kuma kalan payment method. So abun da za mu yi shine zan shiga Binance na ga su waɗanne kalan merchant ne suke available wanda za mu yi transaction da su. Farko za mu shiga Binance ɗinmu. So a Binance ɗin idan ka zo za ka maida shi wannan currency ɗin naka zuwa XOF. Dukansu ƙasashen da XOF ake amfani wajen tura musu kuɗi. So haka abun yake tafiya. So yanzu da farko za mu je wannan P2P trading, gashi kamar haka, sai mu danna. Yauwa. To yauwa, gashi a nan gurin. Abun da za mu yi shine za mu zo wajen currency sai mu canja zuwa wannan kalan abun da suke amfani da shi. Gashi nan za ku ga XOF ɗin nan, za ka iya kai typing nashi. Yauwa, to bayan an yi typing nashi, ga merchant wanda suke amfani da shi wannan XOF ɗin. Dukkanin merchant ɗin da kuke gani suna amfani da shi XOF ne. So kamar yanzu transaction da nake so na yi da wannan na 100,000 ne, amma kuɗin ba zai kai 100,000 ba saboda charges. Saboda haka bari in ɗauki wani wanda yake da limit daidai nawa. Kaman wanne ya kamata in ɗauka ne a nan gurin? Amma ya kamata ku duba wannan wajen payment method ɗin, za ka ga waɗansu suna amfani da Moov, wasu MTN, wani waye ne. So dole ka ɗauki wanda yake da payment method wanda ƙasar a cikin wannan EasyPay suna da wannan kalan payment method ɗin. Kamar yanzu bara mu duba wannan ɗin nan, tunda yana da limit na 50,000 da zuwa 250,000, sai in shiga wajen buy wajen nashi in duba in gani. Sai ka duba, idan ka zo za ka duba terms and conditions ɗin nan nashi a ƙasa, ka ga wane kalan ƙasa yake amfani da ita. Amma shawaran da zan ba mutane shine gaskiya idan ka zo ka duba ba ka ga ƙasan da yake amfani da ita ba, gwara ma kar ka fara transaction. Kamar wannan ban gani ba. Saboda haka bari in bincika in ga wani wanda yake da wannan abun nan ɗin. Ok, to bari in shiga wurin wannan, gashi a nan gurin, bari in shiga nashi. Dan shi ma yana da payment method na Moov. Bara mu gani shi wace ƙasa ce. Yauwa, to kaga wannan shi ya nuna gashi wajen terms ɗin shi, tunda kuka ga +229 ɗin nan, shi ya tabbatar da cewa wannan ɗan Benin ne. So duk wanda ka zo ka duba dai, ka duba ƙasan da yake amfani da ita zai fi. Amma idan za ka iya sai ka je wajen placing ɗin, bayan ka je can ka yi wannan. Idan ka duba payment method nashi ka ga number da yake aiki da ita, saboda zai rubuta code na ƙasan shi. Kamar yanzu wannan +229 ɗin nan ba, idan ka zo wannan a EasyPay ɗinka, idan ka zo a EasyPay ɗinka ka duba a nan gurin su waye suke da +229, ga su a nan gurin, Benin kenan. Wane kalan payment method suke da shi? Shine Moov, gashi a nan. To abu na gaba shine kafin mu koma can, bara mu duba mu saka wane kuɗi ya kamata mu saka, tunda yanzu XOF 100,000 muke da shi, bara mu gwada mu gani. Bari idan na saka 95,000 nawa zai saka? To har yanzu zan iya ƙara saboda idan kuka lura nan sun ce za su yi caji na abun nan. Ok. Sun ce za su yi caji, za su caje ni 3,000 da wani abu. Saboda haka sai na ƙara wani abu. Za ku ga total kuɗin da za a cire shine 98,795. Saboda haka bari in saka 96,000 na gani. Duk da haka akwai saura. Bari in gani 97,000 zai hau. 97,000 gaskiya ya wuce. Bara to na sa 96,500 mu gani. Eh, shi ma ya wuce. Ya wuce 100,300 ya nuna.
Bara mu gani, 96,200. Ok, 300 fa. 250. Ina so na yi shi ne yanda zai daidai da wannan. To 250 ma bai hau ba, bari in saka kawai 96,200 mu gani. So idan kuka lura, 96,200 ɗin ma bai hau ba, saboda da kuka duba total ɗin a nan gurin ya wuce asalin XOF da nake da shi. Saboda haka bari in saka 96,100. To yauwa, kun ga wannan shi ya yi daidai kenan. Da kuka lura za ku ga nan ya saka 99,931, shi kuma total da nake da shi shine wannan 100,000. So abu na gaba da za a yi shine bari in je in yi placing order a cikin shi wannan. Nawa na saka? 96,100. Saboda haka sai in sa 96,100. Okay, 96,100. Yauwa, to saboda haka sai in placing order na 96,100. Yauwa, kana shiga nan za ka ga ma wajen chat nashi. Ya shi abun da yake rubuta, duk da yake Faransanci ne yayi, amma wannan sunan abun nan nashi yayi. To abun da za mu yi shine za mu shiga nan payment page, sai mu danna payment page. Wani kalan method za mu yi amfani da shi? Saboda ɗan Benin ne, mu kuma a cikin EasyPay ɗinmu Moov kawai muke da shi daga Benin, sai ka danna. Saboda haka ga sunan shi a nan gurin, ga kuma wannan phone number ɗin. Amma idan ku lura sosai, idan ka zo ka samu phone number ɗin an saka +229, ka cire 229 ɗin sai ka bar wannan sauran. Kamar haka yanzu za mu ɗauki number shi, sai mu zo a nan gurin mu saka phone number shi. Kamar yadda kuke gani, beneficiary name meye sunan shi? Muhammad Sharif. Kamar haka. Haka muka gani ko? Yauwa, ba lalle ne sai na saka sunan gabaki ɗaya ba. A nan wajen description zan iya na saka business haka. To wannan sender ID number ɗin nan, abun da ni dai na fahimta da shi shine ID card ɗina da na yi amfani da shi na yi verifying. Saboda haka ni ina saka number na na wannan national ID card. Saboda haka shi nake amfani da shi. Bari in neme ta a nan gurin. Saboda haka ga ta a nan gurin, bari in saka ta. Yauwa, na gama sakawa. A nan gurin ta sender ID sai in saka national ID, gashi nan ma ya fito. A nan gurin kuma sai ka rubuta date of birth, sai ka saka me date of birth naka. Kamar yanzu nawa date of birth da za ka saka shine wanda ka yi asali, wanda ka yi register account ɗin naka na EasyPay da Sal da shi, shine za ka saka. Wannan method ɗin gaskiya da farko babu shi, amma daga bayan nan yau ɗin nan da suka yi updating application ɗin sai suka kawo waɗannan tsare-tsaren dukansu. So saboda haka za ka sa date of birth naka da ka yi register wannan EasyPay Sal ɗin da shi. Kamar yanzu ga address ɗina da yake na riga na gama sakawa. Sai a nan gurin receiver first name, sai mu je mu nemo meye first name nashi, shine Muhammad ɗin nan. Za mu iya saka Muhammad. Last name nashi mu saka Sharif. Ba lallai ne sai mun saka duka sunayen ba. So kamar yadda muke gani, ina gani yanzu komai ya zama complete. Ga number dai 9501 737, ina tunanin haka take, 07 ƙarshe. Ga shi a nan. Ga komai da komai dai ina tunanin ya hau. Ga amount ɗin da muka saka mashi, sai mu danna send money. Ka danna send money sai ka danna pay a nan gurin. Sai ka jira shi ya rubuta maka wannan successful.
To gashi nan ya sa mana successful payment ɗinmu ya hau kenan. Saboda haka abu na gaba da za mu yi shine za mu ɗauki screenshot sai mu wannan mu tura mashi. Ga tun a nan da kuke gani da kuka lura nan account number nashi ne, phone number shi nan da muka ɗauko kamar da kuke ganin ta a nan gurin. So saboda haka bayan ka tura mashi ka je sai ka rubuta wannan transferred wannan, sai mu je wajen chat da shi mu yi mashi uploading hoton screenshot. Gashi kamar haka. Sai mu tura mashi. Kana tura mashi sai ka jira shi har ya maka wannan releasing. Za mu jira shi, gashi network ɗin babu kyau. Network ɗin ne babu kyau. So nan daga AZP idan ka lura a nan gurin ka dawo baya, za mu iya duba transaction ɗin a nan gurin. Za ku ga gashi a nan gurin history na transaction. Ka zo ka danna wannan paid ɗin nan, za ku ga gashi ga transaction da muka yi 96,100, mun tura mashi completed. So bara mu duba wannan 100,000 XOF da muka saka mu gani nawa ne suka caje mu. Don na ga alert ɗin ya shigo. Ina zuwa. Kamar na ga alert ɗin ya shigo, yauwa gashi a nan gurin. Za ku ga sun caje mu 83,281.49 charges ɗin da suka mana kenan. So a nan gurin ina ga baya online, shi yasa har yanzu bai releasing ba. So a nan gurin muka lura USDT nawa za a bamu? 158.84. Bara mu yi calculation. Saboda yanzu haka ina ga USDT ana sayar da ita a kuɗi kimanin wajen 572. Yauwa gashi har ya mana releasing nata. Ina ga ana sayar da USDT kimanin wajen 552. So idan muka yi times 150 nawa ne? 158.84. Kun ga za mu samu wannan 90,856. Yauwa. Yauwa idan muka dawo nan already ya riga ya mana releasing nashi. Sai mu zo a nan gurin. Mu dawo asalin za ka danna wallet naka ka zo ka duba inda aka rubuta funding. Dan yanzu haka suka dawo da shi. Ka duba funding ɗin nan. Yauwa ga USDT namu ya hau 158. So bara mu gwada sayar da shi sai mu shiga P2P. Yauwa a nan gurin ga USDT namu, bara mu yi mu gwada siyar da shi. Nawa ne USDT nawa ne? 70, okay, 158 USDT mu danna sai mu gwada siyarwa. Yauwa bayan na zuwa nan, to da nan za ka mai da currency ɗin zuwa Najeriya. Aka mai da shi zuwa Najeriya saboda kana so ka siyar ne da kuɗin Najeriya. Saboda haka za mu zo nan ga masu P2P na kuɗin Najeriya, bara na yi filter tukuna sai na saka kamar 70,000 ne nake ga. Na saka, na yi filter nan na saka. Yauwa bara mu ɗauki wannan na gaba ɗin nan sai muyi haka. Kaga na ce ma 572 ashe ma da 74 ne. To ina USDT nawa muke da shi? Muka saka, kun ga kuɗin da zai bamu nan 91,321. So bara mu gwada calculation. 91,300 and nawa? 21. Muyi minusing ɗin shi da wancan alert namu da aka turo mana lokacin da muka yi depositing 83,281, 83,281. Kun ga mun samu wannan transaction in kaɗai mun samu profit na 8,000.
Wannan transaction kaɗai. So in sha Allah wannan ma idan aka yi amfani da shi, in sha Allahu za a samu alheri sosai, sosai da sosai in sha Allahu. Allah ya bamu nasara. Ina muku fatan alheri, sannan kar ku manta kuma ku yi subscribing channel namu na Dnet Media saboda samun updates namu duk lokacin da muka saki. Fatan alheri.